Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin mu mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Ku yi haƙuri, na gayyato ku bayan na sanar da ku cewa Amira ta amince da aure na, alhalin ba haka bane. Na yi haka ne cikin tsammanin domin na aiko mata da saƙo, saƙon ne bai ƙaraso zuwa gare ta ba, sai dai na haƙura da aurenta domin ba zan gina soyayyata akan soyayyar da ba dan Allah ba. Da haka na haƙura da aurenta kamar yadda ne maka alƙawarin yanzu a gabanka.
Ya ɗan yi shiru lokacin da hawaye suka gangaro daga cikin idanunsa zuwa kan fuskarsa. Ya sunkuyar da kansa ƙasa, jikinsa a sanye, ya ci gaba da cewa,
Na bar wa Allah zaɓi na, Alhaji. Yanzu ba ni da zaɓin matar da zan aura, na amince ka nema min duk wacce kaga ta dace ta zama matata. Na haƙura da Amira, na haƙura da ita har abada.
Kukan soja daban da na maza. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajirga, hawaye na zuba akan fuskarsa lokacin da ya kai ƙarshen zancensa. Ya saki hannun mahaifinsa daga riƙon da ya yi mishi, ya doshi ƙofar falo da zimmar ya fita daga cikin gidan. Yayi Abakar, Amira ta kira sunan shi lokacin da yake ƙoƙarin fita, ya tsaya ya juyo yana kallanta. Ta ƙarasa gaban shi da wuri, tana kallon kan fuskarsa da alamun tausayi a cikin irin kallon da take mishi. Ta fara bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Kar ka manta kai shugaba ne mai kwarjini, kima da daraja a cikin al'umma. Idan ka fita a haka da hawaye akan fuskarka, zai rage maka wannan kimar a idon yaranka da ke tsaye a waje suna jiranka. Sannan zaka sa musu tsanar wanda ya sa ka zubar da hawaye. Ina da tabbacin ka saka tsanata a cikin zukatan iyayena." Ba tare da ya mata magana ba, ya tsuguna a gaban ta, ya riƙe ƙasan hijabin da ke jikinta, ya goge hawayen kan fuskarsa, sannan ya juya ya fita daga cikin gidan. Amira ta bi shi da kallo har ya fita, sannan ta waiga wajen iyayenta, ta ƙarasa gaban Alhaji Ahmad ta tsuguna a gabansu tana roƙar su su yafe mata. Alhaji Ahmad ya tsuguna ya ɗago ta, ya sa hannunsa ya goge mata hawayen kan fuskarta, sannan ya ce,
"Karki damu, ‘yata, addinin Musulunci bai da'ai miki auren dole ba, sai da amincewarki. Kuskurenki ɗaya da har kika iya ɗaga hannu kika mare shi, ba ki kyauta ba, domin ya girme ki nesa ba kusa ba. Sannan ko ba komai yayanki ne, ba ki da ɗan uwa da ya fi shi kusanci da ke. Yanayin aikinsa ne ya sa kika ɗauki wannan dogon lokacin baki san shi ba."
Ka yi haƙuri Alhaji, Allah zan same shi na bashi haƙuri. Alhaji Ahmad ya yi ajiyar zuciya, sannan ya kalle ta da cewa,
Shi kenan Amira, yanzu tun da ba kya son shi, ina son ki gabato mana da wanda kike so, sai mu duba cancantarsa kafin mu ba shi dama ya fito neman aurenki.
To Alhaji, na gode. Amira ta ce mashi, muryar tana shashshaƙewa saboda kukan da take yi. Alhaji Ahmad ya juya ya kalli Alhaji Suleiman da cewa,
Alhaji, ka ji abu na ce ko?
Alhaji Suleiman ya amsa mashi cikin girmamawa, sannan ya ce,
Na ji, kuma insha Allahu za a yi amfani da duk hukuncin da ka yanke.
Alhaji Ahmad ya yaɗa kai cikin nuna gamsuwa da bayanin da Alhaji Suleiman ya yi mashi, sannan ya juya wajen su Gwaggo da Hajiya Salma suka gaisa, ya musu sallama, suka juya shi da Alhaji Suleiman suka fita daga cikin gidan. Ba fitarsa ne Amira ta kalli wajen da Gwaggo da mahaifiyar take tsaye tana kallon su. Suka shige cikin ɗakunansu suka bar ta ita kaɗai a tsaye a cikin falon. Ta ɗan jima ita kaɗai tana sake-sake a cikin zuciyarta. Ruwan dawayarta ta fara yi ne Ya sa ta ƙarasa gaban doguwar kujerar da wayar take ajiye, ta ɗauka ta da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya lokacin da ta ga sunan Amir akan fuskar wayar. Ta amsa kiran sannan ta kara wayar akan kunnanta. "Salamu alaikum," ta yi mashi sallama.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ki fito, ina tsaye yanzu a raba gidanku ina jiranki.
Ta kashe wayar sannan ta yi sauri ta shiga cikin ɗakinta. Kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta wanke fuskarta saboda kukan da ta yi. Ta fito daga cikin ban ɗaki ta wuce wajen kayan kwalliyarta ta gyaggyara fuskarta. Sai da ta kimtsa sosai sannan ta ɗauki dogon hijabinta ta saka a jikinta ta fita, ta tarar da Amir a tsaye a jikin wata mota sabuwa irin wacce Abakar ya lalata. Da alama ya karanci dokar gidan, domin wannan karan ya ajiye motarsa ne a inda aka tanada domin ajiye motocin baƙi. Ta sakar mashi wani tattausan murmushi lokacin da suka haɗa ido, amma ga mamakinta sai ga Amir ya kasa mayar mata da martanin murmushinta. Wannan ne dalilin da ya sa gabanta ya yi mummunar faɗuwa, don ba ta san abin da zai taɓa ran masoyin nata. Ta yi mishi sallama lokacin da take ƙarasawa wajen da yake tsaye. Ya amsa mata, ta tsugunna cikin ladabi ta gaishe shi, ya amsa mata muryarsa a sanyaye, ga wani irin kallo da yake mata wanda ta kasa gane ma'anarsa. "Mu ƙarasa ƙarƙashin bishiyar can mu zauna ko?" Ta ce mishi lokacin da take nuna mishi ƙarƙashin wata bishiya mai yalwar ganye gami da inuwa da kujera a a ƙarƙashinta. Amir ya girgiza mata kai sannan ya ce,
Ba daɗewa zan yi ba, Amira. Dama wata magana zan sanar da ki kawai sai na wuce.
Amira ta ɗanyi shiru tana kallon Amir sannan ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya ta ce, "To ina sauraron ka." Ya fara haɗiyar wani yawu da ƙyar yana kallonta sannan ya fara maganarsa da cewa,
Da farko dai na zo ne miki godiya bisa sabuwar motar da yayanki ya saya mun.
Ya dafa motar da suke tsaye a jikinta yana nuna mata sannan ya ci gaba da cewa,
Lokacin da na fita daga cikin gidan nan ban kai gate na biyun ƙarshe ba, ya aiko sojoji suka ɗauke ni suka kai ni wajen sai da motoci, muka same shi a can ya fara bani haƙuri akan abin da ya mun. Ni ma na ba shi haƙuri domin na san laifina ne ba laifin shi bane. Shi hukunci yanke min cikin adalci, amma saboda tausayi da jin kai irin nashin ya kasa jurewa, shi ne yasa aka ɗauko ni ya bani haƙuri ya kuma saya min sabuwar mota.
Amira ta yi ajiyar zuciya, zuciyarta ta fara raya mata abin da Amir ya zo yi wajenta shi yasa yake mata irin wannan kallon na ban kwana, wato Abakar ya saye soyayyarsa kenan. "Allah ya sanya alkhairi," ta ce mashi cikin nuna ƙarfin hali domin kar ya gane halin ruɗu da damuwar da ta shiga. Amir ya ajiyar zuciya sannan ya ce,
Abu na biyu Amira, na zo ne mai ban kwana da juna domin ba zan iya haɗa neman aure da Abakar ba, kasancewar ya fi ni komai kamar yadda ya lissafa.
Amira ta girgiza kai cikin nuna takaicin abin da Amir yake cewa sannan ta ce, "Bai fi ka komai ba Amir, ko da ya fi ka, to bai kai ka a cikin zuciyata ba, domin ni kai nake so, kuma iyayena sun bani damar na ka musu wanda nake so, kuma kai zan ce musu."
Ba ni ke so ba Amira.
Amir ya ce mata, ta juya da sauri ta kalle shi ya gyaɗa mata kai sannan ya ci gaba da cewa,
Da a ce ni kike so, da ba wanda zai iya raba ni da ke sai Allah.
Mai zai faru? Tashin hankali.
Na fahimci ba ni Amir ɗin kike nema ba, aka samu wani ya baki lambata, amma maganar gaskiya ni ba marubuci bane ba, ni ɗan kasuwa ne, shagona yana kasuwar Kari, shadda da atamfofin nake sayarwa. Sunana na gaskiya Usman, ana kirana da sunan Amir ne saboda sunan kakana aka samun, don haka Amir wakilin suna ne. Idan kuma kina sona a haka, to zan aure ki Amira, domin ba na zaton yanzu a duniya akwai wanda zai ganki ya ce baya son ki, sai dai kuma idan ya san ba zai samu ba, musamman idan ya ji cewa matashin sojan nan ne abokin takarar shi, to dole ya ja da baya. Sai an jima.
Amira ta shiga cikin tashin hankali da firgici yayin da idanuwanta suka fara cikowa da kwalla ta kama hanyar komawa cikin gida. Amir ya bi ta da kallo har ta shige sannan ya yi ajiyar zuciya ya juya shiga cikin motarsa ya tafi. Tana shiga cikin tsakiyar falon ta fashe da wani razanannen kuka sannan ta zarce kai tsaye ɗakinta domin babu mai lallashinta. Ta lura duk gidan fushi suke yi da ita. Sa'ar ta ɗaya ma Alhaji Ahmad ya ce kar wanda ya taɓa ta, da yau ta san sai jikinta ya gaya mata. Ta Kwashe kimanin mintuna 10 tana kwance akan gadonta tana kuka, sai ta ga ƙofar ɗakinta ta buɗe. Zainab ta shigo, suna haɗa ido, wasu sabbin hawaye suka samu damar zubowa kan fuskarta. Lafiya Amira, me yasa ke kuka? Amira ta miƙe zaune daga kwancen da take, ta zauna a gefen gado, hawaye kwance akan fuskarta, inda ta kalli Zainab tana shishshekar kuka, ta ce da ita:
Ya zan yi da raina Zainab, kowa ya tsane ni a cikin gidan nan. Gash Abubakar ya takura min, Amir ɗin ma da nake murna na samu ya raba ni da shi saboda Abubakar ya siya mishi sabuwar mota. Shi ne ya ce min wai ba zai iya haɗa neman aure da shi ba. A ƙarshe ma don karin takura mishi sai ya ce min wai ba shi ne Amir ɗin da nake nema ba. Ya zan yi da raina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amira, gaskiya ya faɗa miki, ba shi ne Amir ɗin da kike nema ba. Zainab ta ba ta amsa. Amira ta kalle ta da sauri da alamun mamaki bayyana akan fuskarta. Nan fa ta ci da ita:
Ya kai kasancewa ba shi ne Amir ɗina ba Zainab? Kuma idan ba shi bane ba, to wane ne Amir Muhammad Adnan?
Zainab ta nuna mata hanyar falo, sannan ta ci da ita:
Gashi can ana hira da shi a gidan talabijin ɗin Abubakar Rimi, wato CTV. Abin da na gani kenan, shi yasa na taho wajenki.
Da sauri Amira ta miƙe daga gefen gadon da take zaune ta nufi hanyar falon gidan har tana tuntuɓe. Saboda sauri Zainab ta bi ta a baya suka ƙarasa cikin falon. Sai saurin ƙurawa plasma TV ɗin da ke makale a bangon falon ido, inda idanunta suka yi arba domin a daidai lokacin sun gane mata wane ne Amir, wato tauraranta. Suna zaune akan kujerar da ke fuskantar juna, shi da mai gabatar da shirin. Da murmushi bayyana akan fuskarsa, kallon da ya watso mata ta cikin talabijin ɗin kaɗai ya ishe ta hujjar cewar domin ta yi saka aka gabatar da wannan tattaunawar kai tsaye ta gidan talabijin ɗin na Abakar Rimi Talabijin da ke cikin birnin Kano.
Ki amince da soyayyata tun ina bibiyar ki, kar ki zo kina nema na na guje ki. Ki ɗauke ni a matsayin mara imani. Na aiko mata da saƙo, ina tsammanin saƙon ne bai ƙaraso zuwa gare ta ba, sai dai na haƙura da aurenta domin ba zan iya gina soyayya ta akan soyayyar da ba dan Allah ba. Ki yi min alƙawarin ba za ki dawo daga baya ki ce kina sona ba, Amira.
Maganganun Abakar ne suka dinga dawo mata a lokacin da ta tsaya ta ƙurawa talabijin ɗin ido. Tana kallo cikin tashin hankali, inda mai gabatarwar yake mishi tambayoyi akan littattafansa da ya rubuta, shi kuma yake bayar da amsa cikin nutsuwa da barkwanci kamar yadda ta san shi. Inna lillahi, Abubakar Ahmad Abdallah? Ta ambaci sunan tare da zazzaro idanuwa ta kalli Zainab wacce take tsaye a gefenta, ita ma hankalinta a tashe ta ce mata:
Shi ne Amir ɗin da kike nema dare da rana, ruwa da iska, ashe yana kusa da ke yana neman soyayyarki, yayin da yake nuna miki cewa shi ne mutumin da kika fi tsana a cikin duniyan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amira ta ce hankalinta a tashe, ta durƙushe akan gwiwoyinta tare da fashewa da wani irin azababban kuka cikin siririyar muryarta wacce duk wanda ya ji irin kukan da take yi dole ya tausaya mata. Ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tafi a ƙirga. Sannan ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta, amma hawayen da ke zuba daga cikin idanunta ba su yanki ba. Ta ƙara ɗaga kai ta kalli talabijin ɗin lokacin da ta ji mai gabatar da shirin yana tambayar Abakar akan ko yana da aure. Abakar ya ajiyar zuciya bayan wani tattausan murmushi da ya bayyana akan fuskarsa, sannan ya fara bayani da cewa:
Shirye-shiryen aure ne ya sa na nemi izinin dawowa jihar Kano, sai dai na yi rashin sa'a, wacce na kwashe shekara da shekaru ina santa. Zan iya cewa ita ba ni take so ba, duk da idan har za ta furta kalmar so, sunana take ambata, sai dai gani a zahiri a gabanta, amma Amira ta makance. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen neman soyayyarta, sai dai ta yi nisa ba ta jin kira.
Zainab ta kashe talabijin ɗin, sannan ta kalli Amira da ke tsugunne ta ƙura wa talabijin ɗin ido tana zubar da hawaye kamar mai roƙar gafara.
Yanzu menene abin yi, Amira?
Zainab ta tambaye ta. Amira ta ɗaga kai ta kalle ta sannan ta miƙe tsaye ta ce, "Mu je mu samu goggo Na san fushi take yi da ni saboda na mari Abakar, amma ba za ta ki amsa min tambayoyin da zan yi mata ba. Zainab ta gyaɗa mata kai, sannan suka jera suka shiga ɗakin Gwaggo, inda suka same ta a zaune a gefen kado da kaya kala-kala jibge a gaban gadonta, waɗanda duk na Amira ne wanda Abakar yake kawo mata tana ƙin karɓa. Suka yi mata sallama, ta ɗaga kai ta kalle su, sannan ta amsa musu ta kawar da kanta tana kallon gefe guda. Amira ta ƙarasa wajen kayan da ke ajiye a gefen Gwaggo, ta fara ɗiba tana ba Zainab tana riƙe mata, har sai da ta cika hannun Zainab da kayan, sannan ita ma ta ɗibi waɗanda suka rage a hannunta, suka juya suka fito suka kai ɗakin Amira suka ajiye, sannan suka dawo ɗakin Gwaggo suka same ta kamar yadda suka bar ta a zaune a gefen gado. Suka samu waje suka zauna a gabanta. Amira ta ɗaga kai tana kallon ta ba tare da ta yi magana ba, domin ta san Gwaggo ta fahimci me take nufi, wato tana son ta san wane ne Abakar. Gwaggo ta kura wa Amira ido na ɗan wani lokaci, sannan ta bayyana ta ajiyar zuciya, ta fara maganar ta da cewa, "Na so kin zo tun da wuri Amira, sai dai kin zo a ƙurarren lokaci. Za ki san wane ne Abakar, amma ba lalle ne ki samu soyayyarsa ba, domin idan yi alkawari baya saɓawa, sai dai in har ya yi bincike ya gano abin da ya yi alkawari a kai ya saba dokar Allah da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan yake janye alkawarin nasa. Wannan na ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya mishi. Yana da wata irin zuciya wacce duk abin da ya juya wa baya baya taɓa waigawa ya kalle shi. Kin yi kuskure da kika yi sa'a da bakinki ya ɗaukar miki alkawari, Amira." Idanun Amira suka ciko da ƙwalla, zuciyarta ta karaya, alamomin nadama suka bayyana akan fuskarta. Ta yi ajiyar zuciya ta da sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata akan fuskarta, ta kalli Gwaggwa da cewa, "Ina son ki sanar da ni Gwaggwa, wane ne Abakar da alakar da ke tsakanina da shi, sanan ya aka yi zama Amir Muhammad Annan a alhalin sunan shi Abakar Ahmad Abdallah?" Gwaggwa ta yi ajiyar zuciya, fuskarta da alamun damuwa na tausayin halin da jikar tata take ciki, sannan ta fara mata bayani da cewa, "Abakar Ahmad Abdallah shine cikakken sunan shi. Ana kiran shi da sunan Amir ne saboda alkunya, kasancewar sunan kakan shi ne wanda ya haifi mahaifiyarsa mai suna Abakar Muhammad Adnan. Don haka Amir wakilin sunan shi ne. Amir Muhammad Adnan yake sawa a littafi, sunan shi ne haɗe da sunan kakanninsa na ɓangaren mahaifiyarsa." Gwaggwa ta yi shiru tare da bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta ci gaba da cewa, "Abakar jika ne a wajena, domin kakansa Alhaji Abdallah Muktar yayana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wannan ne alaƙa ta farko da ke tsakaninki da Abakar. Shi yasa mahaifinsa ɗazu ya ce miki baki da ɗan uwa da ya fi shi, domin daga kakan shi sai ni iyayenmu suka haifa a duniya. Na san kin lura da shakuwar da ke tsakanina da Abakar, tsakaninsa da mahaifinki har ma da mahaifiyarki a ranar farko da kika fara ganin shi a cikin gidan nan. Nukufurci, kaddara da rashin sani ne yasa kika kasa tambayar ɗaya daga cikinmu yadda aka yi muka shaƙu da shi. Abin da baki sani ba shine mahaifiyarki ce ta yaye shi, kuma tun daga yayin da aka kawo shi ya ci gaba da zama tare da mu har sai da ya cika shekara 15 a duniya. Makasudin komawarsa wajen iyayensa ya biyo baya ne rasuwar yayansa mai suna Mustapha. Shi ma soja ne, ya rasu yana riƙe da matsayin colonel. Tun bayan rasuwar yayan Abakar, mahaifinki ya yi ƙoƙarin mayar da shi hannun iyayen shi, amma mahaifinsa ya nuna ƙin amincewarsa. Duk da su biyu ne kaɗai 'ya'yansa, kuma Allah ya karɓi ɗaya, amma yana ganin kamar bai yi wa mahaifinki adalci ba idan ya karɓi ɗansa daga hannunsa, domin a lokacin ke ma iyayenki Allah bai ba su haihuwa ba, shi suka ɗauka tamkar ɗansu, suna son shi sosai fiye da yadda ba kya tsammani. A cikin wannan yanayi ne Allah ya ba mahaifiyarki ciki ta haife ki. An so a bari sai kin isa yaye sai a kai wa mahaifiyar Abakar ke ta ci gaba da riƙe ki, sai kuma Abakar ya nuna yana da sha'awar shiga aikin soja. A lokacin mu muna Mai Malari Barak da ke Legas, shi kuma mahaifinsa yana Jaji ta Kaduna. Wannan dalili ne yasa muka ga ya fi cancanta ya koma wajen mahaifinsa, domin ya fi kusa da inda zai samu horo da gogewa ta aikin soja. Haka aka mayar da shi ya koma da zama wajen iyayensa, kuma wannan dalili ne yasa har kika girma baki san shi ba, domin tun da ya zama soja bai ƙara samun lokacin kansa ba, kullum cikin karɓar horo da halartar yaƙe-yaƙe yake. Wasawaye masu ɗumi suka samu damar sauka akan fuskar Amira, ta kalli Gwaggo tana girgiza mata kai da cewa, "Gwaggo, me yasa kun san Amir ɗin da nake nema ne, amma kuka ki ku bayyana min gaskiya? Ko ga bari na ta lalube cikin duhu?"
Gwaggo ta kalli Amira, ta ɗanyi shiru na 'yan wasu daƙiƙu, sannan ta ce, "Abakar ne nemi alfarma a wajenmu cewar kan mu sanar da ke idan har ba ke da kanki kika zo kika tambaye mu ba. Wannan dalilin ne yasa ba mu sanar da ke ba, Amira, domin ba wata alfarma da Abubakar zai nema a wajenmu mu kasa yi masa ita. Haka zalika ba mu san abin naku zai ƙare a haka ba, domin a duniya ba da burin da ya wuce na ganki kin aure Abubakar ko dan na ƙara ƙulla zumuncin da ke tsakanina da kakansa. Sai dai Allah ya fi mu sanin mai zai faru, domin ƙarshen labarin bai mana daɗi ba. Kin yi kuskure, Amira, sai dai mu ce Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, domin zaɓin Allah a koda yaushe shine zaɓin da ya fi cancanta ga duk bayansa." Na gode, Gwaggo, Amira ta ce da goge hawayen da ke gangarowa akan fuskarta, sannan suka tashi ita da Zainab, jikinsa a sanye suka juya suka fita daga cikin ɗakin. Suna fitowa falo, Zainab ta tsayar da ita, suka fuskanci juna dukkansu da hawaye akan fuskarsu. Zainab ta sa hannu ta goge hawayen kan fuskarta, sannan ta ce, "Kuskure ne mun riga mun yi, Amira, sai dai kuma mu nemi gafara a wajen Ubangiji. Abu na biyu, ki bar wa Allah zaɓi. Na san kina son Amir, amma ga yadda lamarin ya juye, sai dai ki dage da addu'a. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Idan kuma da rabon mallakar juna, Allah zai iya canza lamarin ta inda ba kwa tsammani. Na gode, Zainab," Amira ta ce mata, domin ita da kanta ta fahimci ba za ta iya yin doguwar magana ba, kasancewar raɗaɗi da zugin da zuciyar ta ke yi mata. "Ni ma na gode, Amira," Zainab ta ce mata, sannan suka yi sallama ta juya ta fita daga cikin gidan. Amira kuma ta shige ɗakinta, ta samu gefen gado ta zauna ita kaɗai, tana zargin ganta akan irin wulaƙancin da ta yi wa Abubakar. Tabbas ta san ba lallai ne ya fi mata ba. Ita da kanta sai yanzu ta fara zargin kanta akan dalilan da suka sa ta ƙi amincewa da soyayyarsa, inda a ƙarshe ta gano ba komai bane ba yana ta karɓar soyayyarsa illa soyayyar Amir da ta mamaye zuciyarta. Dama an ce rashin sani ya fi dare duhu. Ashe Amir ɗin da take nema shine Abakar ɗin da yake neman soyayya ta dare da rana, zafi da iska. Ta wulaƙanta shi, ta ci zarafinsa, ta tozarta shi, ta nuna mashi tsana da kyama, ta bayyana mashi ba ta san shi, amma duk da haka bai rabu da ita ba, har sai da ta sa hannu ta sharara mashi mari a gaban iyayensu sannan suka rabu. Bayan yi mata alkawari, ita ma ta yi mashi alkawari ba za ta taɓa fuskantarsa da maganar soyayya ba. Ta bayyana wata sassanyar ajiyar zuciya, sannan ta gida yayin da zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta. Hawayen nadama suka gangaro zuwa kan fuskarta. Ta ƙara tabbatarwa kan cewa da ta yi koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa kar ku zurfafa aso, domin wata rana zai iya zama ƙiyayya. Haka zalika ya ce kar ku zurfafa a ƙiyayya, domin wata rana za ta iya zama soyayya. Kamar yadda hakan ya tabbata a kanta, yau ta tsinci kanta tsamo-tsamo akan cikin soyayyar Abakar, mutumin da ta tsana take nuna mashi ƙiyayyarta a fili. Bata san lokacin da bacci mai nauyi ya ɗauke ta ba. Barcin da ta kwana tana mafarkai barkatai duk tsakanin ta da Abakar. Washe gari da sassafe ta tashi ta yi wanka, ta kyara jikinta, sannan ta ɗauko dogayen kayan da Abakar ya kawo mata, ɗaya bayan ɗaya ta cire su daga cikin kwalinsu. Kaloli huɗu ne: blue, purple, white da kuma brown. Don haka ta fara ɗaukar blue ɗin saboda ita ce a sama, ta saka a jikinta, sannan ta ɗauki ɗan ƙaramin ɗan kwalin rigar, ta ja dogon gashin ta baya, ta ɗaure shi da ɗan kwalin, sannan ta ƙarasa gaban madubi ta ƙarewa kanta kallo. Haka zalika ta ɗauki wasu 'yan daƙiƙu tana kallon kanta a gaban madubi, sannan ta bayyana wani tattausan murmushi akan fuskarta lokacin da ta tuno irin kallon ƙaunar da Abubakar yake mata a duk lokacin da ya zo ya tarar da ita a zaune a falo. "Na san gabi ke da zuwa, domin na fahimci yanzu duk ranar Asabar a gidan mu yake wuni," ta ce da kanta, sannan ta juya ta fita daga cikin ɗakin ta koma falon gidansu, ta samu waje ta zauna tare da zubawa ƙofar ido don ganin zuwan Abakar. Amma shiru, bai zo ba har zuwa ƙarfe 9 na dare. Tana zaune, sallah ce kaɗai take tashinta daga falon, sai abincin da ta je falon mahaifiyarta ta ci. Ganin dare yayi bai zo ba ya sa ta tashi ta koma ɗakinta, jiki ba ƙwari saboda gajiyar zama da ta sha. Ga yawan tunani da fargaba da suka mamaye zuciyarta. Nan ta samu gefen gado ta zauna Tana tunane-tunane wanda duk akan hanyar da za ta bi ta shawo kan Abakar take yi, aka bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Tauraro Na, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.